Kai in ka san kayi kisan kai, to kawai dole ka sallama. In suka ce ba su yadda ba sai an kashe ka, magana ɗaukar lauya, magana ɗaga shari'a, kai ka san kayi, iya ka karɓi hukuncin Allah. Ba da jima wannan ba jama'a, wani malami ya kawo min ziyara daga garin Gusau, wanda Yarima ya yanke wa wannan ɓarawan shanu hannu. Shi wannan malamin ƙauyensu ɗaya da wannan ɓarawan. Yake gaya mini cewa lokacin da aka kama shi, shi ɓarawan, aka kai shi aka karanta mishi ayoyi da hadisai cewa ga abin da Allah ya ce, yana da jayayya? Ya ce a'a. Ya ce ai ya sallama. Kuma ya ce aka yi ta ɗaukan matakai na tsaro, sai ya ce, "Malam, eh, ka ce musu su ƙyale ni, ba inda zan gudu, hukuncin Allah na yadda." Ya ce don haka da ana ɗibo mobile police da bindigogi da menene, ya ce a'a. Ya ce hatta ran da za a yanke mishi hannu, ya ce ni ne na je da kaina gidan kurkuku na ɗauko shi. Ya ce daga ni sai shi a mota na taho da shi, aka shirya da likita da sauransu kaf. Sai da ya ba mu labari kaf yadda aka yi. Aka ce ya ɗaga ƙara, Turawa suka zo mishi daga nesa, za a yi mishi kaza, ya ce a ya yarda da hukuncin Allah. Na kawo muku wannan ne kawai don ka fahimci misalin abin da ake nema da kai. Ka yi laifi, kai ka tabbatar da shari'ar Allah aka yi maka hukunci, e, kuma ka san ka yi, e, kuma abin da aka yi maka daidai ne, e, kaka ɗaukaka ƙara, kar ka ɗauki lauya, kada ka yadda Turawa su yaudare ka, ka sallama. Amma idan waɗannan shari'o'i ne na ƙarya, waɗanda su kansu duk sanda aka yi hukunci za su ce kana da wata 3 daga yau ka ɗaukaka ƙara, saboda su ma sun san ƙarya ne. Ba ku jin hukuncin da aka yi wa Almustafa? Su ma sanda suka yi hukuncin sun san ƙarya ne. Da haka aka ce an ba da damar ɗaukaka ƙara wata 3. Da aka ɗaukaka ƙara fa, da aka ce an sallame shi, saboda an san ƙarya ne. Amma in kai ka san kayi laifin, kuma ka san cewa da dokar Allah aka hukunta ka, to kar ka ɗaukaka ƙara, ka sallama. Abin da al-Imam al-Qurtubi yake cewa kenan. Sai yake cewa shi kuma wanda aka yi wa kisa fa, shi kuma kai ya zama talasuru. An kashe ubanka, eh, kada ka ce to ajalin shi ne yayi, ka sarayar da shi kenan. A'a, haƙƙi ne ka tsaya ka jajirce, musamman in kana da ƙanne ƙanana waɗanda su ba su da wayau. Yanzu haƙƙinsu dangane da ubansu da aka kashe yana kanka. Kada kawai ka ce to shikenan, tunda ajalin shi yayi shikenan. Yau kuwa ba ajalin shi yake kira ba, kisan da gangan. Ana son ka jajirce, ka nuna ɓacin ranka, ka nuna damuwarka, ka nuna rashin yardarka, sai in an kai wata gaba ta lallashi. Jama'a, kun fahimci wannan? Amma kun ga kamar yadda na faɗi, idan akwai ƙananan yara ko, to babu wanda ya isa ya yafe. Dan kai in ka ce kai ka yafe, waɗannan yaran fa za a kashe musu uba, 'yan shekara 3, 'yan shekara 4, 'yan shekara 5, su sun san su yafe? Ba kuma za a ce a bari sai sun girma a bincike su ba, ba za a yi haka ba. Don haka an hukunta cewa ka kashe wane, hukuncinka a kashe shi, a kashe ka. Sai babban ɗa sai zo ya ce a madadin mutan gidan nan gaba ɗaya na yafe. Sai a ce babban ɗa, e, ka yafa haƙƙinka ne, amma baka da ‘yancin ka yafa haƙƙin waɗancan ‘yan turagutsa. Jama'a, kuna fahimtar yadda shari'ar Allah take? Saboda haka an nemi shi wanda aka yi wa kisan kai ya tsaya wurjanjan, amma kuma a tsayawa shi wurjanjan ko wa tarku ta'addi ala ghairihi, kai ya ta'addanci akan wani, amma ya tsaya wurjanjan wajen neman haƙƙi. Kama kanat arab ta ta'adda, kamar yadda Laraba suke ta'addanci. Fataqtulu ghayra alqatil. Larabawa in suka tashi, daga cikin al'adarsu a jahiliya, kabila kaza a cikinsu an kashe mana dan uwa, e, sai su je duk wanda suka samu dan kabila sai su kashe. Haka suke yi jama'a, haka kafirai suke yi har yanzu jama'a.
Wani lokaci ina cikin Warri a garin Delta, a jihar Delta, jama'a, na ga wannan da idona. Fada ne ya tashi tsakanin 'yan kabilar Itsekiri da 'yan kabilar Urhobo. A gabana mutum ya jawo matashi da 'ya'yan shi ya yanka, saboda fada ya rikice tsakanin kabilar shi da kabilarta. Amma fa shi directly he was not involved, shi kai tsaye baya cikin faɗan, amma kabilar shi a cikin gari tana faɗa da kabilar matar shi. Wallahi jama'a, haka ga bindiga a rataye, ga adda, ya je ya ɗauro ta da 'ya'yan, tana cewa, "Make una help me." Ni a gabana aka yi, "Make una help me." Kai ka taho taimako? Kafin ya kashe ta ya fara da kai. Wallahi haka ya danne ta, ya yanka ta. Ya ce bai san dalilin da ya je ya aure cikin wannan kabilar ba, saboda fada ya tashi. To jahiliya ce.